To jama'a masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da yake tattauna muhimman batutuwa a matakin ƙasa ko kuma ƙasashen ƙetare, inda muke gayyato masana masu yin sharhi da fashin baki akan waɗannan batutuwan. Sunana Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu, ni ne jagoran shirin, sai a biyo mu sannu a hankali. To madalla, ga wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin ƙwace kadarori kimanin 48 da ke da alaƙa da tsohon ministan shari'a kuma babban antoni na ƙasa Abubakar Malami. Kadarorin dai rahotanni sun bayyana cewa suna jihohin Kano, Kaduna, Kebbi da Abuja ne. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta babbar kotun tarayyar ta bayyana cewa ta ba da umarnin a ƙwace kadarorin kasantuwar an kasa gabatar da hujjojin da za su tabbatar da cewa waɗannan kadarori mallakin shi Abubakar Malami ne da kuma sauran mutanen da suka yi ikirarin mallakar su. Ta bayyana cewa ba wai ana neman waɗanda suka mallaki kadarorin ba ne, a'a, ta yaya aka mallaki kadarorin, ta halastacciyar hanya ne koko. To za mu ji abin da masu sharhi za su ce akan wannan dambarwa ta shari'a da ake yi. To hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya PSC ta bayyana cewa ta fitar da sunayen jami'an 'yan sandan da aka ɗauka aiki domin aiki a rundunar 'yan sandan Najeriya. 'Yan sandan dai za su fito ne da mukamin constable, yayin da za a raba su a matakai daban-daban a faɗin ƙasar nan. Jami'in hulɗa da jama'a ko kuma kakaki na ita wannan hukuma, Tochi Kalu, ya bayyana cewa hukumomin da suka yi aiki wajen zaɓo waɗannan 'yan sanda sun haɗa da ita rundunar 'yan sandan da hukumar kula da 'yan sanda da kuma kotun kula da ɗa'ar ma'aikata da sauransu. An yaye waɗannan 'yan sanda ne yayin da Najeriya ke fama da ƙalubalen tsaro. To ko za su taimaka wajen rage wannan matsala? Za mu ji abin da masu sharhi za su ce. To idan muka je ga batu na uku, kasantuwar matasa su ne ci gaban ko ginshiƙin dimokuraɗiyya a Najeriya ko kuma a kowace al'umma. Matasan su ne ake sa ran za su ba da gudunmawa wajen ganin dimokuraɗiyya ta ci gaba, an kuma samu ci gaban shugabanci a matakai daban-daban. Sai dai yayin da zaɓe na 2027 ke tunkarowa a Najeriya, alamu sun nuna cewa har yanzu iyayen gidan waɗannan matasa na amfani da su domin cimma muradunsu. Duk da dokoki a Najeriya sun ba matasan damar su ma su fito a dama da su su samu mukamai daban-daban a matakin shugabanci, amma har yanzu sun kasa amfani da waɗannan damammaki. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce akan rawar da ya kamata matasa su taka a fannin shugabanci. To waɗannan batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari a kansu. Bakin da muka gayyato akwai Farfesa Muktar Alkasim, malami ne da ke koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Farfesa, muna maka barka da shigowa.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Wa alaikum assalam. Akwai kuma Dr. Kabir Umar Musa Yandaki, malami ne da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Dakta, muna maka barka da wannan lokacin.
Jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, shi ma malami da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, barka da wannan lokacin kai ma.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To bari mu ɗunguma a cikin shirin. Farfesa, bari mu fara da kai. Kotu dai a ƙarshe ta ba da umarnin a ƙwace kadarori kusan 48. Mun ga hotunan suna ta yawo na gine-gine da sauransu na tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. To amma ya kake kallon hukuncin da ita mai shari'a Joyce Abdulmalik ta yanke cewar an gaza gabatar da ƙwararan hujjoji na halastacciyar hanyar da aka mallaki waɗannan kadarorin?
To alhamdulillahi, jiya mun ga wannan hukunci da kuma abin da hukuncin ya kunsa da kuma mamakon gidaje da kadarori da aka riƙa nunawa aka ce na mutum ɗaya ne. To yau farko dai ku za mu fara yi magori ko 'yan jarida. Dole ku mu barje gumin mu, saboda ba magana da mun zo muna magana sai ku ce amma dai zargi ne. To yanzu yau ba magana zargi ake ba, magana ce ta kotu ta kama ɓarawon dukiyar al'ummar Najeriya. Kuma ta tabbatar da cewa wa'annan dukiya ta sata ce, ba wani magana wai an kasa, magana ce ta an saci kuɗin Najeriya ake magana. To kaga sai ka ban mu sai mu ma 'yan Najeriya bayani ko mu ma waɗanda suka yi sata gori. Wannan ya cika babban abin kunya.
A ce mutumin wanda amana ƙasa ke hannun shi, saboda lauyan ƙasa, ina ga duk cikin ministocin da ke da kwai babu ministan da za a ce amana na hannun shi ta ƙasa irin lauya ƙasa mai kare muradun ƙasai.
Ministan shari'a.
Ministan shari'a ƙasai a ce shi ne kuma babban lauyan ƙasa kuma ministan shari'a, a ce shi aka samu da dan kayi mulki na shekara 8 ka zo a kama ka da wannan dukiya ta biliyoyin kuɗi, biliyoyi biliyoyi. Wannan abin baƙin ciki ne, abin takaici ne, kuma abin kunya ne ga wanda duk aka kama da irin wannan bacin an bashi amana. Kuma wannan shari'a da wannan alƙaliya ta yi shari'a ce mai kyau wadda irinsa ake buƙata a samu jajirtaccen watakan alƙalai waɗanda za su hito su ƙwato 'yancin talakawa inda aka zalunci talakawa, inda aka yi ba daidai ba. A na ji daɗin wannan shari'a cewa gashi ta tabbata, ko ma kasa gane karewa ya ko me dai, kotu ta tabbatar da wannan haƙƙi na al'umma ne, na 'yan ƙasa ne, kuma an maido ma 'yan ƙasa haƙƙinsu. An ce akwai university, babban university katafariya, an ce akwai gidan rediyo, an ce akwai hotel hotel, an ce akwai gidajen alfarma. Dama kuma biri ya yi kama da mutum. Ko lokacin da mutumin nan yake shugaban shari'a ko kuma ministan shari'a ƙasa, an gama makon bikin da aka yi na ɗan shi a wancan lokacin, da irin gidan alfarmar da aka riƙa nunuwa bisa social media, aka riƙa cewa ina aka samu wannan dukiyar, dan kawai kana ministan ƙasa wanda albashinka da ƙasa za ta baka bai wuce naira miliyan 1 ba, amma ka tara irin wannan dukiya.
Amma farfesa, kafin a bashi minista na shari'a ya kasance babban lauya kuma yana da cibiyoyi na shari'a. Baka ganin watakila ya samu kuɗaɗe da yawa ta wannan fannin kafin ma ya hau mulki?
Ina ka taɓa ganin idan kana lauya ko kana shari'a za ka samu kuɗi a Najeriyanci? Nawa ne kuɗin shari'a? Nawa ake ba lauya? Nawa ne ake ba da kuɗin shari'a? Da za ka samu wa'annan kuɗaɗen da hankali bai ɗauka, biliyoyin kuɗi ake maka magana. To saboda haka wannan shari'a ta yi daidai, kuma mu mun ji daɗin in za a ci gaba da yin irin waɗannan shari'o'i. To yana da kyau, kuma abu ne mai sanyaya rai ga ɗan adam ko kuma da talakan Najeriya wanda yake ganin an cuce shi ba da dare ba rana. Amma ba nan gizo ke saƙan ba. Abin da kullum muke magana shine magana ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Bayan ka ɗauku ka kama mutum da irin wa'annan miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi da ƙwace wa'annan kadarorin, to yaya za a yi tun da kadarori ne na alfarma, ire-iren hotel-hotel da gidajen alfarma da university da gidajen rediyo da waye ga nan da hostel-hostel da menene, yaya za a yi da su wanda ɗan Najeriya da aka ce an ƙwace zai gamsu ya ji ya gani ƙarara cewa ga yadda ake amfani da su sun dawo ɗan Najeriya?
Amma da kotun ta ƙwace dama gwamnatin tarayya ta ba, kuma an san gwamnatin tarayya dama takan yi gwanjo, in kuma kuɗi ne a maida a mali a yi wa ƙasa aiki, hakan ba zai gamsar da 'yan Najeriya ba?
Baya gamsarwa sai idan gwanjan ya zama abin da ake an yi shi a kan bisa faifai ba, issue na transparency da accountability. Yau ɗin nan wannan gidan rediyon da abin da ke cikinta da kayan da ke cikinta, yau sai a ce a Kebbi gwamnatin tarayya ta yi converting wannan gidan rediyon, gidan rediyon ta zama ta gwamnatin tarayya, an ɗauka mata ma'aikata misali, an ci gaba da tahiyar da ita domin wayar da kan al'umma da ilmantar da su da sauransu, kuma a ce proceed ne na unlawful gaining daga wani da aka kama. Kaga wannan sai a ce to dan talaka na amfana kuma ya ga abin da ke da kwai. Wannan jami'ai tunda tana da structure ta ilimi da sauransu, sai a ce an kwashe malaman da ya ɗauka, an ɗauko wasu sabbin malamai, an maintaining ɗinta a matsayinta na jami'ai, cewa an ci gaba da koyarwa kuma ta gwamnatin tarayya ce, kuma daga hannun wani aka kwato ta. Ko kuma kamar da kake magana, idan za a yi gwanjanta sai a zo a yi kuwa ma Najeriya, kowa ya sani, wane ya fito, wane ya fito, kudu da yamma, gabas da arewa, a fito a ce za a sai da wannan makaranta, sai 'yan Najeriya masu iko sai su nuna sha'awa, sai su saya gaban 'yan Najeriya, sai a yi wannan. Haka hotel, haka sauransu. To amma irin wannan abin da ke sanyawa abin ke daƙilar da mu shine a ce an yi wannan, an ce an ansa, amma kuma yanzu an anshi watakan property guda 48, amma baka ƙara jin labarin su ba, baka ji, baka ji gani, baka ganin ina suka tafi. To wannan shine abin da har yanzu ɗan Najeriya wata sa'a sai ka ji yana ma kalamin cewa in dai haka za a yi, dama an ban ma wanda aka ƙwace hannunsa.
Dr. Sama'ila Balarabe, jam'iyyarsa ta ADC da sauran masu tausaya masa na ganin cewa wannan bita da kullun siyasa ne. Don wasu na ganin cewar da bai fice daga jam'iyyar APC ba da kila ba za a tuhume shi ba.
Kai me zaka ce?
To, mun sha magana ga irin abin da ke faruwa, musamman na ɗiba kuɗin al'umma ta hanyar cin hanci rashawa, musamman ga manyan jami'ai. Da ta zo ga Abubakar Malami, ana ganin cewa wannan bitar kullun siyasa ne a wancan mataki. Ina ga ko nan wata rana mun taɓa sharhi, mu ma alakanta kila da shi da ita bitar kullun da kullun siyasa din. To amma a yau da jiya zuwa yau abin da tabbata, ni ba zan goyi bayan cewa bita da kullun siyasa ba ne, tunda zargi ake mashi, amma yanzu abin ya tabbata cewa waɗannan kayayyaki kuma kadara da ya mallaka ya kasa kare su. An tambaye shi ya aka yi mallake su, amma dai ya kasa karewa, dai mallaka ne. To ka kenan wurin aji batun kullun siyasa, dama dan adawa kuma wani binciken mota ga zai faɗa. Mu kalli Najeriya gaba ɗaya, me sai hanti, menene abin da ya zama mai muhimmanci Najeriya, yanda za a yi kiyaye Najeriya daga ire-iren bara gurbi da ɓata gari irin wanda ake ba wannan shugabanci. Shugabanci amana ne, kuma shi ya sanya aka wannan hukuma ta da'a ma'aikata, Conduct Bureau, wadda ta ce in Allah ya sa ka samu ƙayami mataki gaba ba mu ƙayami ba ta ma'aikacin gwamnati in yi shiga zai bayyana abin da ya mallaka, kadarar shi kafin ya shiga gwamnati, da kuma ana sa ran akwai ma periodic report, wata ka lokaci zuwa lokaci da ake badawa cewa ƙila na matakin albashi na kaza, yanzu na kaddara ta samu kaza, ga yadda same ta. Wannan abu ne mai kyau da ke a rubuce har lokacin za gama aiki, gama aiki to ga abin da mallaka ka kenan, kayi aiki tsakani da Allah. To lokacin da musamman su mana ake ba mukamai na siyasa, political appointees, su ne inda ke ganin ya fi zama abin da yake muhimmanci gare su su riƙa bayyana kadarorinsu lokacin da suka hau, sai kuma na fi sabilillahi sai hancin bayanai su ba da, kamar yadda marigayi Malam Umar Musa ya Yar'adua da ya shugaban Najeriya, Allah shi rahama, kasan da ya hau sai da ya ce ga abin da ya mallaka, bawan Allah nan ya rubuta aka documenting. Kuma ko da ya rasu, duk da rasuwa yana mulki, amma ba a same shi da cewa an samu wani ƙari fiye da abin da doka ta bashi na shugaban kasa.
Amma kila wannan bai shafi Malami ba, tunda har shugaban kasa na yanzu shi ma ya kasa bayyana kadarorinsa.
Shi ne ya gaya ma duk wani ɗan siyasa, musamman ɗan siyasa, ma'aikata ma fa, ma'aikatan gwamnati an ce su yi wannan, bare ɗan siyasa. Kaga shi ma shugaban kasa ya kamata a ce yi wannan wurin. Kamata a ce wani doka ce wadda ta aka ce ma tsumugiyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba, duk wani abin ya yi shafa a ci yayi ta. To kaga sai mu auna kenan a ce Abubakar Malami before, kafin ya hau, me ya mallaka, da after, bayan da ya gama wannan mulki, me ya mallaka. To ka kenan wurin shi zai samun dama shi kanshi a matsayin sa wanda ake zargi wancan lokaci a kotu, sai ya ba da dalilan da ya kamata. Amma ban zaton ko da ya wannan kuma inda ya yi din, kila abin da ya mallakan yanzu ya linka ya linka, wanda a matsayin shi na ministan Najeriya bai da wata dama da zai mallaki wannan kadarori wanda kusan hankali bai ɗauka.
Akwai mutane da yawa a gwamnatin Tinubu a yanzu wanda suka yi mulki tare a lokacin mulkin Buhari, an ga ba a gayyace su ba, ba a bincike su ba, ba a tuhume su ba. Kana ganin 'yan Najeriya za su samu gamsuwar cewa ba zaɓe ake wajen yaƙi da cin hanci da rashawa ba, kamar yadda aka yi wa Malami cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an gano waɗannan kayayyakin, kamar yadda aka yi wa Emefiele, tsohon gwamnan CBN?
To haka ne Abubakar, na fara da cewa muna da wani ra'ayin cewa akwai bita da kullun siyasa da aka yi da farko. Mu muna ganin cewa da gaske ne din, in dai Allah ya sanya ana so a yaƙi da cin hanci da rashawa kamar yadda ake zargin shi Malami, ai akwai irin shi da yawa. Shi yasa ban so wannan magana, amma kuma din ta zama wajibi in dai gaske din ake yi, wanda sai ake ganin cewa su ma sun samu kuɗi ta hanyar haram, ta hanyar cin hanci da rashawa a ƙasar lokacin da aka ba su wani mukami. Inda gaske aiki ya kamata a bi su, a tabbatar cewa an bi su sun bi shari'a, kuma an tabbatar cewa kuɗin an sace su ko ba a sace su ba. Aka kawo misalai, misali akwai mun kunna mun sha shiri kan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wanda ake zargi da wajen biliyan 80. Amma kaga yanzu kaga ya shigo siyasa, wasu ma ya riƙa yi da ita EFCC, ai EFCC take neman shi riƙa buya. Daga baya sai aka wani drama, aka zo aka aranji, sai ga ya kai kan shi EFCC, kuma aka waye gari aka ce ma kamar magana ma an batta. Ina ga zama kila kamar ya samu tikitin takarar sanata a mazaɓar shi. To ka kenan wurin ai kawo wannan magana, amma na so kutsuro wannan magana inda aka abin da aka yi ne cewa ya zama cewa shine wata kaɗan wani ɗan ba da aka sanya wurin idan an kai wanda ake zargi musamman da cin hanci da rashawa, ko da wanda ke jam'iyya ta mai mulki ko kuma wanda ba jam'iyya ke ta mulki ta adawa, to ya kamata a yi abin nan kwakwaf, kuma a tabbata cewa kamar da kai magana an yi wani hukunci cikin lokacin da ya kamata kamar da aka yi Malami. To kuma abin da ga Abubakar shine wata abin da ke bani mamaki 'yan siyasar Najeriya, ina kamar ina ga suna da abin nan ciwon ƙwaƙwalwa ko rashin hankali zan ce ko hauka.
Kana zargi ko?
To kama in wannan magana akwai wadda wannan tsohon shugabar EFCC Farida Waziri.
Farida.
Ita ce wanda muka ce saboda abin Abubakar abin da ke gani da dakta nan ko ba mu ga su suke gani ba mu gani. In sun ga mutanen wannan abin da aka gani Malami na tabbata ba duka ba ne ba. Abin da magana na Yahaya Bello ba duka ba ne ba, abin da aka ɗebo aka gwada mutane, amma abin da ke ƙasa Allah ka sa da ke nan wurin. Farida Waziri ta ce abin da ya kamata a riƙa musu test kenan ko gwajin kwalwa a ga ya me ki dama Najeriya daga ka riƙe minista Shekara 8 ya kai an baka damar shekara 8, a ce ka ɗauki wannan, ka samu wani kuɗaɗe wanda baka iya karewa. Mutum bai sai da wake ba ya kasuwanci, bai sai da motoci bai kasuwanci, bai sai gidaje bai kasuwanci, ba kwangila ya ba, a ce ya tara wannan kuɗaɗe. To kaga abin tambaya ne. To sai kwakwalansu ne wata ka ina ga ba su aiki, ka tara dukiyar da ba ta yi ma amfani, dukiyar ba za ta kashe ba. Sa'a ma da aka yi shi, sa'a ma da aka yi malamin ya bata Najeriya, da ba a sa ba da tana ƙasa, tana Ingila ko tana Geneva, Switzerland, ko tana America. In ne mutu ta tafi kenan wurin. To an yi wannan sa'a, amma ya kamata shugabannin Najeriya an samu dama. Ni kullum ina faɗi cewa in za a cin hanci, mu kasa cin hanci kishi 100, dan Allah da Annabi sai kishi 40 ya ishe su. Duk abin da zaka sata a matsayinka na shugaba, idan an baka kishi 40 ya ishe ka.
Yanzu hakan kana ganin ya isa ya zama izina ga wasu sauran 'yan siyasa wanda suke kai da wanda ke shirin su karɓi ragaman shugabanci?
Eh, ya kamata ya zama, amma tunaninsa ne za ka ga wani yanzu wani yana dariya ce ka wannan sakare ne ma yadda aka mini hukuncin. Cikin 'yan siyasa fa akwai wani zai riƙa da ce kaga malami ya koma sakare ya sai har mai wannan hukuncin an shi na kuɗi, yana ganin da hanya. Ya kamata ya zama izina, amma kamar yadda Abubakar bai magana cewa wannan hukuncin ma bai isa ba, ya kamata a tabbatar da cewa abin da aka kwaso amfani da shi. Na biyu kuma shi kan shi wani hukunci za a yi mashi yake na an yayi ya saci kuɗin gwamnati, an zo an samu shi laifi, an ƙwace wannan kayayyaki, sai a ce ya ta haka nan wurin, ai ya aikata laifi, ya kamata a ce hukunta shi aka yi.
Kamar irin su Sale Mamman, tsohon ministan lantarki da aka yi wa hukuncin shekaru 75, kana ganin shi ma ya kamata ya bi
Irin wannan hukunci ya kamata. Kaga Solomon ai shi ma ya ɓoye, aka kamo shi, aka kai shi a gidan kasu, yana can wurin ko da ba wani shekarun ba, amma mutum ya tabbata cewa ya yi laifi a hukunta shi. Ba mutum cewa irin wannan zai sa ya zama izina ga wani ba ma dama ba ɗauki irin wannan hukuncin ba na kai mutum ya je inda ya kamata ya je, na a kai shi a kulle shi domin ya sabon wannan jail term. Da ƙarshe, Abubakar, akwai shugabanni na duniya da aka yi wanda suka bauta ma ƙasashen su, shugabanni ba su ci kuɗi ba. Har yanzu ga suna ana faɗin sunayensu. Tarihi bai ga maula sai an ce da wane da wane, irin su Mahathir Muhammad na Malaysia, irin su Indira wannan Gandhi, shi Gandhi na India, wanda suka ga nan sun bar tarihi saboda mi su sun gina al'umma, sun ce su 'yan ƙasa ne, suna da kishin ƙasa, an ba su mulki ta dama, sun yi amfani da mai sun gina ƙasashen su. To wannan ya kamata mu imbibe, mu koyi wannan ɗabi'a ta cewa mu shugabannin mu su kun ɗabi'a ce an ba su mulki, to mulki wata ka nauyi ne wanda ka sauke ka al'umma ake ba ka sa hannu ba ka ɗauki doki al'umma kamar da muke gani a Najeriya.
Dr. Kabir Ɗaki, Malami ya ce zai ɗaukaka ƙara. Kana ganin akwai wani yaƙini na ƙila ya samu nasara a kotun gaba? Yana ganin an ƙwace masa abin da ya tara ta halattacciyar hanya a cewarsa.
To, wato yana da dalilin da zai sa ya ɗaukaka ƙara, tunda ai ba kotun daga ke sai Allah ya isa ba ne.
Kotun koli.
Kotun koli, wato Supreme Court, ba ita ta yanke hukuncin ba. Kuma da kake ganin yadda yanayin Najeriya yake ɗan tsuntsu, ba abun mamaki ba ne kaga ta sake zane. Saboda idan za mu koma baya can lokacin da Adams Oshiomhole yana shugaban jam'iyyar APC, ana wani rally ne ina jin na kamfen ɗin shugaban ƙasa, yake cewa ai duk wanda ya shigo APC ya tsira.
To amma yanzu sun yi baran-baran da APC, kana ganin zai iya komawa?
Ina zuwa. Ina zuwa. Ai abin da ya sa na ce maka tana iya canza zane. Mutane suna zargi cewa idan dai har kana tare da fatin da ke ci, wato jam'iyya mai ci solidly sosai, so yana da wahala kaga irin waɗannan abubuwan suna faruwa da kai. Kuma mutane sun yi basing wannan tunanin nasu ne akan cewa ai shi Malami ba a ma fara wannan cece kuce ba akan shi aka kai shi, aka kama shi, aka kai shi gaban kuliya, sai bayan da ya fita daga APC ya nuna kuma aniyar shi ta yana so ya zama gwamnan jihar Kebbi. Ka gane? So yanzu idan ya ɗaukaka ƙara, Najeriya tana yana iya faruwa ya zama na cewa cikin wannan ɗan dacin wannan ɗan lokacin ya sake shawara ya koma APC a daidaita, sai ka ga abin yana iya sake zane. Ka gane? Ya zama na cewa ma kila a ce hukuncin ma da aka yi bai yi ba, a sake yin wani hukunci. Ba abun kuma mamaki ba ne, saboda kwanan nan aka yi wani hukunci kan jam'iyyar NDC ne ko ADC ne, wani joji bayan ya yanke hukuncin, sannan kuma ya ƙara reversing, ya ce wannan hukuncin bai yi ba.
Ya warware hukuncin.
Ya warware hukuncin kwanan nan dai, ko wata 2 ba a yi ba.
Soke rajistar jam'iyyar NDC.
Soke rajistar jam'iyyar NDC. So kaga idan har ya zama na cewa shari'a a ƙasa, a kowace irin al'umma, especially irin ta Najeriya, in dai har za a iya yin irin wannan, to waccan ɗaukaka ƙara tana iya yin tasiri. Ka gane?
Kenan kana ganin Malami yana iya zaɓar siyasa, kila ya ce to bari ya koma saboda wani mukami, ya koma jam'iyyar APC domin a yafe mashi wannan?
Idan ya ji maci, Idan ya ji maci kuma ya ga cewa idan ya koma din ana iya reversing, wato a canza shi wannan decision din na kotu kamar yadda aka yi na waccan shari'a ta NDC, yana iya komawa. So duk ba wani abun mamaki ba ne. Wato Najeriya, dan tsuntsu, abubuwan da mutane suke ganin ba su yiwuwa, ka gane, za ka ga suna yiwuwa.
Amma to yanzu dakta, gashi Malami ya fito takarar gwamnan jihar Kebbi. Kana ganin wannan shari'a ba za ta taɓa kimarsa ba a jiharsa ta Kebbi?
A dole za ta taɓa, za ta taɓa idan mutanen sun yi hankali, amma yana da wahala. Ka san mutanen mu 'yan Najeriya, talakawa na ƙasa, ana tafiya ne ka fatan kawai. In ana son mutum, ba a tunanin cewa ko an kama shi da sata ko ba a kama shi da sata ba, ka gane? In dai kawai ya zama na cewa yana badawa, yana ɗan yamma mutane abin da ya sato, za ga cewa kawai mutane suna bin shi. Saboda idan dai har 'yan Najeriya ko kuma 'yan jihar Kebbi ba za su karɓi Malami ba, ko kuma za su yi tur da Allah wadai da Malami, so ina tabbatar maka da da yawa 'yan siyasa waɗanda suke bisa yanzu da waɗanda suka gama duk da ba su yi abin da ba su zama abin da suka zama ba, sannan kuma waɗanda ke bisa ma da ba su ƙara komawa kan mulkin su ba. Saboda yawancin su, dan tsuntsu, ai za ka ga cewa akwai alamar tambaya, question marks, wato masu ƙarfi ta yadda suke gudanar da al'amuransu. Ka tsaya ka ji, ɗan tsuntsu, a Najeriya ne fa za ka ga ba wai wanda ke riƙe da mukami ba, ko ma'aikacin gwamnati, ko wanda ko dan siyasa, ba shi ba, dan shi ma sai hau motar miliyan 100, ka gane? Sai hau motar miliyan 100 kuma ya ta hidimar shi, yana cruising, ana ganin cewa ai uban shi ya samo ganima. Haka ake fa a Najeriya.
Amma irin wannan suna da hanyoyin samun kuɗaɗe, ba sai siyasa ba. Ba ka ganin zargi ne mai ƙarfi a yi tunanin cewa ga inda suka samu kuɗin ta?
To ai tun da mutum yake sai a gwada sana'ar da yake yi. Kamar yadda Dr. Sama'ila ya ce, ba a dai ga mutum na wani noman kirki ba, ba a ga mutum na sai da wake ba, kuma an san inda ya hito, ba gado ya ci ba. Ka gane? Saboda duk wanda zai tara irin waɗannan uba uban kuɗaɗen a Najeriya, an san wane ne baban shi, nawa ya ban mashi. Ka fahimce ni? Kuma idan maganar mukami ce, ai an yi mutane wanda suka riƙe mukamai har shugabannin ƙasashe. A nan Najeriya mun yi, Allah ya gafarta mashi, Malam Umar Musa Yar'adua. Irin waɗancan kuɗaɗen da aka kama malamai da su, late Yar'adua baya da su, Shagari baya da irin waɗannan kuɗin, Dan Masanin Kano baya da irin wannan kuɗin, Sardauna baya da su. Ka gane? Idan ka tafi Awolowo ma bai tara irin waɗannan kuɗin ba, ko Nnamdi Azikiwe. Ka gane? To why su waɗannan su ne za su zo su tara? Ko su sun fi su waɗannan mutanen iya kasuwanci ne da wasu al'amura? Ka gane? Kawai dai abu kaza cikin gashinta. In kuma talaka yana so ya tone, sai amfani da katin zaɓe ya tone.
Farfesa Muktar Alkasim, a batu na ɗaukar 'yan sanda, dama ana shirye-shiryen a ɗauki 'yan sandan, sai ga batu na 'yan sandan jihohi yanzu. Amma dai yanzu an kammala fitar da sunayen sabbin kuratan 'yan sandan da za a ɗauka aiki yayin da ƙasa ta rikice da matsaloli na tsaro. Me za ka ce kan waɗannan sabbin 'yan sanda, wani tasiri za su yi?
To ai kafin tasirin, watakan kada dai a ce kullum mu ba mu godewa, amma dai za ga cewa in ka lura da abin da yadda yake tahowa yanzu, wannan maganar ɗan sanda ɗin nan da aka ce an hiddo sunayensu 50,000, yau shekara nawa ana maganar recruitment ɗin nan nasu? Ƙasar ta riga ta azabta, wahala ta shata. Maimakon irin wannan abubuwa su zama abu ne na emergency, in akwai shugabanni masu tsoron Allah, tun daga su 'yan sanda har hukumar 'yan sanda har kowa, in sun ɗauki ƙasar da kima da daraja, sun yadda ana kashe da zudda jinanen al'umma, ana sace masu dukiyoyi, to irin waɗannan abubuwa ai ya fi komi mahimmancin da ya kamata a yi. A bari kuma mun baya kaɗan, ko lokacin da Muhammadu Buhari, Allah ji kan shi gafarta mashi, ya hau mulki, ya samu Najeriya cikin matsanancin hali na matsalar tsaro. Gwamnatin shi ta yi alkawari cewa duk shekara za mu riƙa ɗaukar ɗan sanda 10,000. Ya shekara 8 kenan daidai yana mulki. Idan ka ɗauki 10,000 goma so takwas, a da ya ɗauki ɗan sanda 80,000. Bayan ya rasu, yanzu an ƙara shekara 3, da goma goma ake ɗauka, da yanzu an ɗauki ɗan sanda 110,000. Amma saboda san rai, saboda ko in kula da rashin riƙe amana ta ƙasa, sai ga idan aka ba da dama a ɗauki wannan ƙasar, a ɗau sandan nan, sai a siyasantar da al'amari, sai wasu su kaka gida, sai su mene ne. Yanzu ɗan tsotso, bari in baka misali. Ba wata murnar da zaka in ka tsaya kai misali in critically. An ɗauki mutum 50,000 da ƙarshe a ferata. Yanzu ka gaya man, daga sanda Buhari hau mulki zuwa yau, ɗan sanda nawa ya aji aiki a Najeriya? Ɗan sanda nawa ya ritaya? Ɗan sanda nawa ya mutu? Ɗan sanda nawa ya canza aiki? Ina tabbatar maka Idan za ka ƙididdiga, cikakken ƙididdiga, za ka iske ya fi 50,000 ɗin da kake magana.
Wannan wasu na ganin kamar da babu gara ba daɗi ne.
To To yanzu gashi ba ƙara aka yi ba, so yanzu ciko ake nema a yi.
Tunda gashi an ƙara.
Wata kai ita ɗan sandan, yawan ɗan sandan Najeriya gibi ke gare shi, ba ƙari ake ba. Yanzu gibi ne ake sa a cika. Saboda mun daɗe muna faɗa cewa duk da yawan 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 200 ana magana da 40, amma ɗan sandan Najeriya bai shi 350,000 zuwa 370,000 ba. Har yanzu ɗan sandan bai kai 400,000 ba. Kuma kullum ana wannan magana, kuma dropping suke karasuwa. Saboda haka alhamdulillah an ɗauki ɗan sanda 50,000, an gode ma Allah. Amma abin da ake fata, waɗannan 'yan sanda 50,000 da aka ɗauka a ga tasirinsa. Ɗan sanda 50,000 ba zai taɓa yin tasiri ba sai da abubuwa guda da yawa. Na ɗaya, inganta mace rayuwar shi ɗan sandan nan. Ɗan sandan nan in ka lura da yadda suke rayuwa a Najeriya, an banzatar da su. Kai, bari in gaya maka wani abin takaici da bakin ciki fa. Yanzu ɗan sanda, abin da muke bincike ke nunawa, hatta uniform ɗin ɗan sanda, ban sani ba su sabbin ko za a ba sabbin uniform, amma ɗan sandan fa Najeriya shi ke makan shi uniform. Ɗan sandan Najeriya idan uniform ɗin shi ya lalace, sai dai makan shi uniform, bai iya samun uniform.
Wataƙila mu rahotannin da muka samu su nuna cewa kamar sojoji ne ke haka.
'Yan sanda ma.
'Yan sanda ma su ma haka al'amarin su yake. To kana magana kayan aiki, kana magana rayuwarsu, kana magana kaza. Har yanzu ka diba abin da ke faruwa kullum. Ko yau bisa hanya nake, ko yau daga Zaria na dawo, ɗan sandan Najeriya na hanya suna bara. Mota tiki-tiki da komi ta ɗauko, ba abin da bata ɗauko ba, amma ɗan sanda bai cikin ɗinta, bai komi, kawai za a miƙo mashi daga hannu ya kama hanya ya kama Na gani so 100,000.
Kai ka gani da idan ka?
Duk ɗan Najeriya ya ga wannan. Wannan ba ƙarya bane, ba zargi bane. Kowane ɗan Najeriya, sai dai in kai ba ɗan Najeriya bane. Kowace irin mota ta ɗan sandan Najeriya na nan, wasu daga cikin su kulki, wasu daga cikin su kara suke riƙewa, wasu ga su da ɗagaggen wando da sauransu. To saboda haka wannan 50,000 ɗin da aka ɗauka magana ce ta liƙi, kuma ba za a ga tasirin su ba sai an inganta masa rayuwa, an ba su kayan aiki, an koya masa aiki, an koya masa san ƙasa da riƙon amana ƙasa, sai an koya masa daraja aikin ɗan sanda. Menene aikin ɗan sanda? Mai tsaron rayukan al'umma da dukiyoyin shi. Sannan kuma abun bakin ciki ne da takaici, muna ƙara nuna bakin ciki da takaicin mu ga masu alhakin ɗaukar ɗan sanda. Duk lokacin da gwamnati ba da dama a ɗauki aikin ɗan sanda, duk da halin da ake ciki na bala'in kisan mutane da zidda jini, amma ana siyasantar da abin, a riƙe shi, wasu mutane su riƙa ja in ja ja ki tara a ki ɗauka lokacin da ake kamata, sai mutane da dama sun mutu. Da an zama proactive, an ɗauke su sanda ya kamata a ɗauke su, da da dama da basu mutu ba, da dama ba a ɗau ƙwace masu dukiyoyi ba. Abin kunya ne, abin Allah wadai irin wannan abin da ke faruwa game da aikin ɗan sandan Najeriya.
Dr. Sama'ila, yanzu kana ganin da aka ɗauki sabbin 'yan sandan nan kurata, wani ƙalubale ne ke gabansu?
To gaskiya akwai manyan ƙalubale a Abubakar. Kafin kalubalen nan, a wannan ɗaukar 'yan sanda da aka yi duka da ce kamar an samu gibi, to sai a ce an yi abin kirki, tunda gibin dama riga ya girman da kila da sai dai wani abin za a yi. Amma alhamdulillah an samu 50,000 kafin ƙalubale. Na yi waɗannan lissafi, na raba 50,000 gida 36 da Abuja 37. Na ga in za a yi shi raba daidai, kowace jiha da Abuja za su samu ɗan sanda kamar 1,350. Kaga a ce an ci gaba kenan. An ce da babu, an kamar da kace da babu an ce gara ba daɗi. Kamar Katsina yanzu muna da ƙananan hukumomi 34, tunda a halin yanzu bincike ya gwada cewa Katsina akwai ƙananan hukumomin da za su yan sanda suka goma sha wani abu a ƙaramar hukuma. Ƙananan hukumomi ba a batun bindigogi da ma hotuna ne. Yawancin bindigogin ba wai bindigogi ne masu aiki, hoto ne kawai na bazana a ce akwai bindiga. To ka aiki nan wurin abinda kalubalen shine yaya za a yi a tabbatar cewa amfani da yan sandan da yanda ya dace. Kiran da muke, don Allah dan Annabi, yan sandan suna da uwa, suna da uba, tunda matasa ne, suna da ƙanne, suna da yayye, suna so su rayu. Dan Allah dan Annabi, in an san ba za a ba su kayayyakin aiki ba, ka tura su aje a kashe su. Dan Allah dan Annabi.
Amma to dakta, idan muka kalle da ake yaƙi da matsalar tsaron Najeriya yanzu, galibi sojoji ne ke wannan aikin. Mene ne kake sa ran su 'yan sandan za su yi?
Ai a dokar ƙasa, Abubakar, any civil strife, wata ka wani tashin hankali wanda al'umma cikin ƙasa, ɗan sanda ke da aiki.
Amma akwai doka yanzu ake amfani da sojoji.
To da doka ake yi, Abubakar, Najeriya in aka doka ce aka aje a karya ta Najeriya, ba a bi ta ba. Mun sha faɗi, dokar Najeriya ana tana a karya ba dan abu ba. To ɗan sanda shi ke da dama ya kare 'yan ƙasa, civilians, aiki shi kenan wurin. Inda aka samu abin ya fi ƙarfi a kira soja. Shi soja ana yin soja ne a ƙasa don ya je ya kare martabar ƙasa ta iyakokin ƙasa, kada wani aka masa hari daga wata ƙasa. Shine aikin shi. External territorial integrity ƙasa ke karewa. To amma tun da muke 'yan sanda ba su isa ba, yawanci horon su bai kai ba, kayayyakin 'yan ba su aiki, sai a ɗauko soja a kawo shi. Amma ɗan sandan Najeriya ana tabbatar ma cewa aka ba shi kayayyakin aiki, aka ba shi horon da ya kamata a bashi, aka kiyaye dukkanin bukatun shi, zai aiki yadda ya kamata. Dalili na kuwa, Ana ɗaukar 'yan Najeriya a kai su ƙasashen duniya a matsayin masu taimaka ma Majalisar Ɗinkin Duniya a samu zaman lafiya, peacekeeping force. An kai su Sierra Leone, an kai su Darfur, an kai su ina ne, sun samu lambobin yabo, sun aikin da ya kamata. Me ya kawo wannan? Akwai kula, akwai kayan aiki, akwai allowance mai kyau, akwai komai yake komai.
Yanzu kenan kana ba da goyon bayan a janye sojoji, kila ya amfani da 'yan sandan?
Ba za a sanya sojoji ba, dole aiki to ai sun ba su isa ba, Abubakar. Kayayyakin aikin ba su isa ba, dole a amfani da sojoji inda yawan su ya kai ne, inda an samu mu cika wannan ratio ko gibi da aka ce United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, ta gwada cewa duk inda ke mutum 500 ne ina ji, to za a samu ɗan sanda kamar ko nawa ne, 10 ne, na manta ƙididdiga, wanda zai maganin su. Amma Najeriya ba haka ba ne ba, abin yayi rata da yawa. Zai za a ɗan sanda ɗaya kila yana mana wajen mutum 2,000, ya zai iya? Sai ɗan kwagiri ga ɗan kwagiri fa, wandon shi hada faci, takalmin shi ya siɗe, hular shi ta ƙoƙi. Abubakar, ya za a kashe ɗan sanda? Mun yi tafiya da Professor Muktar, mun je ƙasa a Afirka, a South Africa ne muka je, muga ɗan sandan sun kai kamar kalashe shi fes fes fes, komai gwanin kyau. Muka yi da mu ce ikon Allah, kar Afirka har sai mu 'yan sanda masu kyau. To kake nan wurin Najeriya tana buƙatar ta dawo da batun ɗan sanda, ta ba shi kayayyakin aiki na zamani, a ba shi horon zamani, a ba shi albashi yadda ya kamata, yadda kowa ke kuka, a ba shi albashin da zai aiki yadda ya kamata, kuma a ɗauki matakan hana cin hanci. Na yadda magana Professor Mutare, in ka tafiya kan hanya, ɗan Najeriya abin kunya ne, ba abin da yake sai an san na goro, ₦10, ₦20, bai rinawa, haka suke yi. Ya za a yi? To dole su an canza kwalinsu, an canza su, su kasancewa su yan ƙasa ne, su nemi ƙasa aiki, sai aiki kamar da ƙasa ta tare da aiki da gari. Wannan cin hanci bai zai kawo ba sai an tabbatar cewa ana ba su duk abin da ya kamata, kuma an kawo mutum na cin hanci a hukunta shi. Wannan kenan. Abubakar, ɗan sanda da aka ɗauka yanzu, kamar yadda ke magana, aka ba shi horon nan, kuma ya kamata a haɗa shi da ɗan sanda mai wanda yake ya ƙwarewa ta kamar mentor kenan. Ka a tura shi waje a ce ya je faɗa yan ta'adda bai aiki ba, a je a asara su. Ya kamata a ɗauki, na san sun tsara tsarin, amma shawara muke badawa a haɗa su wanda suka experience, wanda suka san abin suke yi, inda za a je a kai hari, a je a kai hari. Kuma suna buƙatar kuma horo bisa horo. Wannan horon bai isa ba. An ɗauki ɗan sanda, bayan wata 3 da aka shi a bashi horo, wata 6 aka a bashi horo, shekara guda a bashi horo. To da haka za ka cewa ya yi aiki kamar yadda korin shi a sassan duniya suke aiki domin tsaron ƙasa da ci gaban ƙasa.
Dr. Kabir Ɗaki, 'yan sandan na an ɗauke su a daidai lokacin da 'yan sandan Najeriya ke fama da ƙalubale, wasu sun mutu, ba kuɗin fanshi, ba kuɗin kula da iyalansu. Masu rai wanda suke kan aikin ba makamai, ba kayan aiki, sannan kuma babu jin daɗi da walwala. Su waɗannan da aka kawo, kana ganin akwai wani tanadi da gwamnatin tarayya ta yi musu?
Ba wani tanadi wanda dai muka ga an yi musu. Yadda ake jiya haka ake yanzu, kuma idan ba wani wato al'amari na Ubangiji ba, abin da za a yi goben kenan. Saboda Ba mu da yaƙinin cewa za a tanadan masu wani abu.
Baka da yaƙinin?
Shi na ce maka, in dai ba Allah ya karkato da wato tunanin zuciyoyin waɗannan shugabannin namu ba, ya zama na cewa sun kyautata abin. Amma ba za su ba mu tunanin za su kyautata. Sannan kuma shi wannan rashin kyautatawar, ka gane, motivation na aikin da welfare ɗin aikin na 'yan sanda, ka gane, a irin yanayin da ake ciki na rashin tsaro yanzu, zai hana su kansu sabbin 'yan sandan wato karsashin su je su yi aiki. Saboda bai yiwuwa na shiga ɗan sanda yau, na ga wanda ya shekara 35 yana aiki, ya gama aiki, yana neman wato wasu ma suna ma bara. Ka gane, saboda ba su ma san yaushe ne ma za a biya su kuɗin haƙƙunansu ba, balle su je su riƙe iyayensu. Ka tuna ka ga wayannan mutanen, yawancin su waɗanda suke zaune bariki, suna zaune barikokin 'yan sandan, wasu ko gidaje ba su da gidajen da za su zauna. Wasu an kashe su, iyalansu suna so a ba su wayannan haƙƙin nasu, je su samu ɗan wurin da za su zauna. Wasu kuma ba a kashe su ba, suna da rai, amma idan mutum ya ritaya, ai kaga dole zai bar gidan gwamnati, yana so ya je ya samu inda zai je ya zauna. Duk wayannan sabbin 'yan sandan ba abin da ba su sani ba. Ta yaya za su samu motivation? Ka gane?
Amma dai sun san da wannan suka shiga aikin, ba ka ganin kila akwai
Babu aikin yi ne, babu aikin yi ne. Ka gane? Saboda mutane ana cikin fitina, ana cikin wahala. Kawai mutane yanzu ko an ce ai idan mutum ya faɗa ruwa, ko takobi aka mika mashi zai kama. Yawanci zaka ga ana yin aikin ne ba wai dan shi ake so ba, dan abin da za a samu kawai ake so. Kaga idan babu wannan motivation din, yana da wahala su je su jajirce. Kamar kiraye-kirayen da maluma suka yi, shine kawai abin da ya kamata gwamnati ta buɗe kunnuwanta, ya zama na cewa waɗannan sabbin 'yan sandan kada su fara da yadda waɗancan na baya suka fara. A kyautata musu albashi, a kyautata welfare su, sai su samu encouragement, wato su samu motivation.
Ka gane, wanda za su yi irin wannan aikin ya zama an kawo matsalar tsaro. Duk irin wayannan abubuwan shine ke sa zaka ga cewa ai kamar malaman makaranta ne, ka gane, za ka ga cewa an neglecting malaman makaranta tun daga sama har ƙasa. Su ma wayannan 'yan sanda an yi neglecting ɗinsu. To can an yi neglecting malaman makaranta, ba motivation, ba su iya koyawa yadda ya kamata har mutane su fahimci cewa wato aikata ba daidai ba bai kamata ba. So kaga ai rashin aikata ba daidai ba zai yi yawa saboda waccan matsalar da aka samu ta malaman makaranta. Sannan su kuma waɗannan da aka ɗauka wanda za su hana a aikata ba daidai ba, su kuma babu motivation, so kaga ba za su iya kare waccan bannan ba. So kaga insecurity idan ba a yi wannan gyaran ba zai ci gaba da faruwa ne, ta faruwa, ya ta faruwa, wanda ba ma fata. Yanzu na ba da misali kamar malaman makaranta, yanzu nan wurin ba ƙarin albashi aka yi ba na wannan kata da agreement na federal government, za ka ga cewa ai akwai state universities, akwai polytechnics wanda har yanzu suna bin wannan 25 35% din. Su kuma waɗannan su kuma suna bin wannan kata din da non academic staff, ya za a samu motivation? To haka yake daidai da waɗannan 'yan sandan. So idan dai ana son a zauna lahiya, dan tsuntsu.
'Yan Najeriya baka ganin za su samu natsuwar cewa an karo jami'an tsaro, su ma kuma wanda suke aiki jami'an tsaron za su ji daɗin an karo musu abokan aiki?
Wani an karo musu abokan, an yi ciko dai ga abokan aiki kamar yadda bayanin Professor Muktar ya tafi. Saboda idan aka bincika aka bi abin nan, zaka tadda guraben da aka rasa cikin wannan dan lokacin kila sun hima mutum 50,000 din. So kaga a nan wurin abin da muke kira a nan, wato ya zamana continuously ana ɗaukar 'yan sandan nan ne, ka gane, ba wai a ce an ɗauka yanzu 50,000 ba sai kuma wasu bayan shekara 5 ko wani an ya zamana cewa duk shekara ana recruitment, saboda kullum wasu na ajiyewa, wasu na mutuwa. Ana recruitment kuma ana inganta kayan aikin su, ka gane. So kuma yanzu ma wata matsala, yanzu ba an ce ma za a maida su ba state police, ka gane, za su dawo wani wanda gwamnoni, ka gane. So yanzu ya za ko gwamnonin su ma za su ci gaba da ɗaukar nasu ne, federal government tana ɗaukar nasu? Idan za su yi haka, so ina ganin kila za a samu wato karuwar su 'yan sandan yadda za su tafiyar da aikin su daidai, amma in ana musu welfare mai kyau.
To shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta kuna iya zuwa shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Rediyo domin sake kallon cikakken shirin. Sannan kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com, ta manhajojin Zina Radio, Radio Garden da kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To barkamu da dawowa, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Farfesa Muktar, bari mu karkare shirin da batun siyasa. Batu ne na matasa da aka daɗe ana gogawa da su, wai suna tura mota tana barin su da hayaƙi. Ana ganin 'yan sanda matasa su ne ginshiƙin al'umma da kuma demokuraɗiyya wajen taimakawa a samu madafin iko a matakai daban-daban. Sai da kuma har yanzu ana ganin cewar iyayen gidansu na amfani da su su cimma muradunsu su ƙyale su. Kana ganin matasan duk da yawancinsu suna da digiri da karatuttuka daban-daban, har yanzu sun kasa kila su ma su yunƙuro su kila samu madafin iko ko a goga da su a fannin siyasa matakin shugabanci, ba wai su riƙa zama 'yan rakiya ba?
To gaskiya ni bisa analysis da kuma abin da ke zuwa yana dawa, ni yau gaskiya yaba ma matasan zan yi. Bakin gwargwado za ga cewa watakan su matasan suna ƙara wayewa kuma suna ƙara sanin haƙƙinsu na siyasa. Musamman in ka ɗauki matasa waɗanda suka yi ilimi na boko na zamani da kuma ita wannan social media ɗin nan. Kasan social media ɗin nan tana da advantage, tana da disadvantage. Amma yanzu in ka lura political participation na matasa, yanzu ko kwanan nan an yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyu daban-daban, in ka ga cewa yadda matasa suka yunƙuro suka nemi a watakan gurabu daban-daban, za ga cewa to matasan yanzu suna gane cewa su ne ƙashin bayan al'umma kuma su ne ƙashin bayan siyasa. Kuma musamman masu ilimin matasan, za ga cewa yanzu wannan juya sun da raina masu wayo da juya masu kwakwali da ake yi yanzu yana kaiwa, saboda sun daɗe sun yanzu sun fara gane. Dama an ce experience is the best teacher. Sun gane cewa mutanen nan suna tura mota ana taci tana baɗa masa hayaki. To za ga cewa akwai kaso da dama na matasan da yanzu sun fara shiga taitayensu. Matasa na yunkuri wajen ganin cewa su ma siyasa tasu ce, kuma suna da rawar da za su taka, kuma suna son shiga a dama da su. Da daman abin dan haƙuri ne, sai ana trial, ana dubawa, ana dubawa da sauransu. Abin da ya sanya zan ƙara jinjina wa matasa, za ga cewa a yanzu haka akwai matasa a Najeriya da ke yunkurin kafa siyasa tasu ta kansu.
Kafa siyasa ta su kansu. Yanzu ina ga wannan dan fafutukar, wannan Bulama Bukarti ɗin nan, ina ga shi akwai wani yunkuri da yake da yayi wata party da ake kira jam'iyyar matasa ko Access Party sunanta ko menene. Kaga duk ire-iren waɗannan wani abu ne da ke nuna maka cewa matasa yanzu fa sun zaburo, kuma za ga cewa suna ƙoƙarin dole su kutsa a dama da su. Wannan kutsawar da suke yi ya sanya zaka ga ganin su kansu irin gwamnoni da sauran ministoci da sauran, zaka ga ganin suna ba matasa kaso da dama cikin mukamai, matasa na participating a wannan. Dole ka dawo ka yaba wa matasa waɗanda suka san abin da suke kuma suka shiga cikin hayyacinsu, duk da kasance wancan ɓangaren da kake magana har yanzu yana nan, wato kan ɓangaren waɗanda yan basu waɗanda ba mu san ciwon kanmu ba, yan ɓangaren shaye-shaye, ɓangaren bangar siyasa, yan ɓangaren a yi amfani da su a tozarta iyayen wasu ko a zagi iyayen wasu. Akwai wannan ɓangaren wanda kuma kullum irin wannan jawabin da ake da jawo hankalin da ake yi shine kawai hanya ɗaya mafita da ya kamata a bi domin a tsamo su daga cikin wannan hanya ta bala'i da suke ciki. Akwai wa'annan wanda zaka ga ganin akwai rashin wayo, wanda za a baka yan kuɗi kaɗan, wanda ake ce ma data boys, ko a baka kuɗi kaɗan ka je ka zagi wani, ka wulaƙanta wani ko ka aibata wani. To amma dai bakin gwargwado, ni a nawa mahanga ina ganin cewa musamman a arewacin Najeriya, musamman a jihohi irin wanda muke magana, Kano ɗin nan, Sokoto ɗin nan da muke magana, Kaduna ɗin nan da muke magana, zaka cewa yanzu matasa na yunƙurwa. Yanzu idan ka duba yanzu kamar a Kaduna, zaka ga gani akwai matasa waɗanda suka yi takara kuma suka ce. Akwai wata yarinya ya gwagwarmaya, matashiya ce, wata Munira, ta daɗe tana gwagwarmaya, da dai ta taso daga gidan da ke da wayewa, amma yan majalisa ce. Yanzu in ka zo yanzu majalisar Katsina, zaka ga ganin cewa akwai matasa yara yara waɗanda sun yi takara sun ci da sauransu. To kuma sannan in ka je wajen kwamishinoni, akwai matasa ana ba su da wata. Akwai wannan dan ci gaban da ake samu bakin gwargwado. Sai dai har yanzu wannan bai hana wancan kalubalen na matasan da ba san ciwon kansu ba, wanda kuma rawa ce da kowa zai taka a wannan ɓangaren. Iyaye, tarbiyya, dole ne iyaye su tarbiyya, su san ƴaƴansu me suke yi a siyasance. Haka wato community leaders, mutanen unguwa, ɗa na kowa ne, haƙƙi na kowa ne. Haka 'yan jarida, wayar da kai, a cigaba da wayar da kansu yana da muhimmanci. Haka ita kanta hukuma, babban abin da hukuma za ta shine dakalar da matasa daga shiga cikin hanyoyi na ba daidai ba, halaye na ba daidai ba, shaye-shaye. Hukuma su yunkuro. NDLEA ya kamata ka jinjina mata bakin gwargwado. NDLEA tana ɗaya daga cikin hukumar da ke ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen daƙile harkar shaye-shaye tsakanin matasa. Rehabilitation ne, waye da sauran, suna ƙoƙari. To irin wannan ake son a yi doubling a har kuma Ubangiji Allah ya ba mu nasara.
Dr. Sama'ila, duk da doka ta ba wa matasa damar a goga da su a fannin siyasa a Najeriya da kuma samun madafin iko, kana ganin sun kai ƙwarewar da za a iya hannanta musu madafin iko a Najeriya, sun kai wannan dattakun da kuma hankalin?
To, zan iya cewa sun kai, ba su kai ba. A ƙwarewa tana buƙatar ilimi, matasa sun yi ilimi yanzu. Ka ga kana batun qualification, a iya cewa sun kai. Misali, kun ka ɗauki kamar shekaru da aka ce dan takara shekara kaza, ana iya cewa yawancin sun kai. Da wannan ana cewa sun kai, amma gaskiya harkar mulki tana buƙatar natsuwa da kuma gogewa da ke magana gogewai da kuma fita daga wasu abubuwa ba daidai ba. Kamar da ya magana, ya fassara, ya ga abin ya raba ta kamar kasu biyu, da su masu irin da waɗancan. To amma gaba ɗaya muna so mu ga wace irin rawa ce ya kamata su matasan su taka. Al'umma ba ta ci gaba sai da matasa. Matasan su ne kashin baya, suke da ƙarfi, suke da yawa da makamantansu. Amma kuma har yanzu yawancin sun gane kana su su waye, sun gane duba su su ne ya kamata a ce su ake nema, ba su ke nema ba. Dalili kuwa shine wannan demokradiyya ba ta wanzuwa sai da ƙarfin su. In kana batun aka ta campaign, su ke zuwa campaign. In kana batun a zuwa a nemo ƙuri'a, su ke nemo ƙuri'a. In kana batun aikata ba su ke aikata, kuma su ke da yawa. Amma dai abin da ake so, ya kamata su koyi darasi, su ga cewa su kansu za su yi maka su mafita, tun doka ta ba su dama su taka rawa a harkar siyasa, ko ba takara ba, a su hana abin da ake ba ba. In ba ka manta, kwana kwana aka yi batun aka yi zaɓen hidda gwani na jam'iyyu da yawa, jam'iyya mai mulki ɗaya duk jam'iyyun da mun ga amma mutane suke kan layi, mun gani yawancin suke kan layi. Aka riƙa wata kilga za a gani ɗaya, biyu, uku, 50, 60, 100, ga suna ana ta yi. Abin takaici wanda muka ya kamata a ce matashin shi hana wannan abun. Bai kamata ya shiga bacci, shi bai so ke aikata daidai, saboda lokacin da wannan tsahin za su tafi, su za su mai guraben nan. Su kuma su ake a samu canji, a samu abin da ke paradigm shift, a samu sabon canji wanda za a ɗora tahiyyar demokradiyya kan kusan daidai, ba a ce daidai, kusan daidai, a samu cigaban da ya kamata a samu.
Kamar su ɗin matasa, kana ganin me yasa har yanzu suke bari kila iyayen gidansu a siyasa ko kuma manya wanda suka ja shekarunsu suka ja suke amfani da su?
Ako abin da sanya Abubakar, ba wani lokaci ba za ka laifin su, saboda a siyasa ake ta ubangida. Najeriya an kaso kai dole ka'ida ne, har yanzu ta kasa kawo.
Sai dole sai kana ubangida, ubangida kuma kasance mai ƙarfi ne a siyasa, dukiya da kuma influence. Ya sanya dole mutum ya jingina da wannan. Sai kuma siyasa kuɗi. Za a yi siyasa so da kuɗi, saboda yanzu don zai takara ko kansila zai yi bacin ubangiji ya tsaida shi kuma sai da kuɗi. To ka kenan su matasan tun ga wannan matsalai, mu a fannin mu na ilimi na koyo da muke yi, tunda matsala ce, sai mu ɗauki mu je mu bincike, mu research, mu gano tun daga problem ya za a yi mu fita daga wannan. Akwai makaloli da yawa, akwai bincike da aka yi, hanyar da ya kamata. Ai wasu hanyoyin su ne matasan nan ya kamata su haɗa kansu, samu ƙungiyoyin matasa. Na ga akwai irin ƙungiya, amma su kansu ƙungiyoyin sun kasa haɗa kansu, irin su NYSC ɗin nan, irin ƙungiyoyin waye, za ga ba su da haɗin kai, ba su da wani coalition sai na coalition ɗin siyasa, a shiga abin siyasa wacce a samu wani abu. Amma su suna da wani objective ɗaya, suna da wata common goal, wata wasu buƙatu iri ɗaya wanda za su mutane ne ire-iren ka. Misali a ce da ni da Kabir da Prof da waye dai muna da aƙida ɗaya, mutane muna da tunani ɗaya, ya za a mu fara daga ƙasa a hankali a hankali, yanzu za mu zo da wani tafiya, wata ƙungiya mai ƙarfi za ta hana wancan abin da ake kira siyasa ubangida ko siyasar kuɗi ko siyasar ban isa ba. A hankali a hankali mutane suna gane abin muke yi, har a samu fahimta, a samu wayewa ga abin da faɗa shine wannan. Amma gaskiya aka yi bacci cewa sai wannan sun kare su kura, to abin zai faru, za su maye guraben waɗannan, saboda abin su ga ana yi shi za su yi shi ake ji mu tsoro. Ya kamata ce su za su charting wani sabon hanya wadda za ta kawo mafita. To amma abin da ke faruwa, matasan nan da haka nan wani zaka tarar cewa wasu suna da irin wannan tunanin, amma goyon baya ki ba samu. Menene goyon baya? Dole a yaro mai tasowa sai an taimaka mashi. So ai za ta taimaka mashi? Irin akwai irin daga matakin iyaye, daga matakin unguwa, matakin masu mulki, haka matakin kungiyoyi za a taimaka masu. To amma sai ga mutum ya taso da wata zumma ta ya kawo canji, saboda canji ne na mai kyau, wata ka canji na kawo ci gaba, saboda sai ana ganin ci gaba ne wasu su ga ana daƙile shi ko ana yaƙa shi daga baya. To amma wanda ba zai hada ƙalubale ne wanda ya kamata a ce duk abin da ake yi da ma akwai ƙalubale, kuma akwai kalubalen zai baka dama ka samun ƙwarin gwiwa wanda za ka ga cewa ka fito ta hanya mai ƙarfi wanda za ta hana wannan ƙalubale, hana ka abin da ya kamata ka yi. To ina ga abokan lokaci yayi da matasan mu cewa ko ba gaba ɗaya su dawo cikin hayyacin su, sai kansu ƙiyamun laili, su ba ma kansu mafita ta rage dogaro ga waɗannan manya-manyan wanda su za su kai su inda ya kamata su kai su, ta rage dogaro cewa sai kana da kuɗi, ta rage dogaro cewa sai wane. Ilimi ba wasa ba ne, musamman masu ilimin su. Ilimi ba wasa ba ne ba. Ilimin nan zai baka mafita ta inda baka zato. Zai kana zai akwai connections, akwai networking, akwai abubuwa da yawa wanda za a haɗa a yi a hankali a hankali, ko da ba su ba an haɗa ɗan ba, zaka cewa nan gaban Allah cikin shekaru masu zuwa su ga cewa wasu sun zo ko ba su ba, wani masu tasowa tun sun fiwa, sai a ɗora kan wannan hanya kuma a samu ci gaban da ya kamata a samu.
Dr. Kabir Ɗaki, da yawa suna ganin cewar ba rashin ƙwarewa ba ne ya sa matasa ba su kai mataki na riƙe madafun iko ba, ƙarancin kuɗi, kasantuwar siyasa yanzu ta koma ta kuɗi. Kana ganin wannan dalilin ne ya sa matasan ke baya-baya, ba sa sanya kansu lalle sai sun kai wannan matakin?
Wato ɗan tsuntsu, ba za a ce babu matsala ta kuɗi ba, ka gane? Saboda siyasar yanzu tun ma daga magana ka sai fom kawai, sai ɗan wane jikan wane ko kuma mai ubangida wane shine zai iya sayan fom, especially idan aka ce maka a jam'iyya wadda take mulki, ka gane? So to ka ga magana wannan matsala. Amma ni kullum irin wannan matsala, inda nake ganin matsalar take, wato babu ilimi ne, ka gane? Idan ina maka maganar ilimi, ɗan tsuntsu, ba ina maka maganar kwali ba ne.
Ba kwalin digiri ba?
Ba kwalin digiri nake maka magana ba ko NCE ko diploma.
To menene ilimin, Dakta?
Ilimi ya zama da cewa matasa suna da ilimi wanda idan aka aje allura daga nesa za su iya hango huda allurai, ka gane? Wato wanda yake sa mutane matasa hangen nesa babu shi, sai dai kwalaye. Abin da sa nake maka irin wannan maganar, ka gane ko? Wato na ɗan wani ɗan interaction kwanan nan, duka bai wuce sati ɗaya sati biyu ba, ka gane, da matasa waɗanda suka gama karatu haka.
Ka ɗan gana da su.
Ka gane, na ɗan gana da su, sai na fahimci ba wai kwali ne ke babu ba, akwai kwali, ka gane, na dukkan matakan, ko digiri ko NCE ko diploma. So waɗanda dan interacting da su ni ina tabbatar maka wallahi waɗanda bai wuce 15% ba cikin 100% waɗanda na tabbatar da cewa suna da ilimi, ka gane? Amma za ka ga ga kwalin wani ma idan ka zo kana interacting da shi, ni akwai wadda ma ne interacting da ita, kawai sai na ga ta fara kuka, ka gane? Kawai tana hawaye, tana cewa ita a taimake ta, ka gane? Saboda ce mata, to wannan abun ke za ki iya yin shi? Ta ce wai ta ce ita dai a taimake ta, ta san ba dai ta iya yin wannan abun, amma dai, ka gane?
Kuma tana son shugabanci.
Kuma tana son wannan abun. So ka gaya mani yadda irin matasa masu irin wannan tunanin Masu irin wannan ilimin nasu na takarda, ka gane, za su iya shiga a dama da su ta fannin siyasa? Ka gane, ba zai yi ba. Kuma wani abun ban takaici, Dan Tsuntsu, abin da ya rika tada mana hankali, za ka ga duk yawanci waɗannan matasan wanda duk ga kwalin, ga wane ne wane ne, ba san abin da suke ba, ‘ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne, yamu yamu ne, ya ayyuhan nas, talakawa. Ka gane, abin da ya rika faɗo mana a cikin rai shine, to yanzu ka ga waɗannan mu yamu yamu ne talakawa, duk su ne ga kwalin amma ba su abin da suke ba. Su kuma wa'ancan mutanen waɗanda muke ganin cewa suna bisa mulki suna cutan mu, zaka ga cewa suna cutan mu, suna kai 'ya'yansu makarantu wanda zaka ga da kayi firar da ɗansu zaka ji shi very sharp. So kaga is an indication, yana nuna mana cewa su 'ya'yan wa'ancan su za su zo su taking over, wato su ci gaba daga inda iyayensu suka tsaya. Mu kuma 'ya'yanmu talakawa, saboda mun ki tsayawa mu jajirce mu yi karatun, saboda zaka ga cewa ai mu makarantunmu na 'ya'yan talakawa, zaka ga talakawa ne, student ɗin talakawa ne, ka gane, su ɗaliban, mu malaman duk talakawa ne, ka gane, tun daga primary school, secondary school har university. To amma saboda mun ki tsayawa mu gane, mu da muke koyawa, ya zama da cewa mun tsaya mun yi abun da dedication da commitment, ka gane, da mai da hankali sosai, mu ga cewa waɗannan yaran dole sai sun gane wannan karatun. Su kuma waɗannan yaran sun ki tsayawa, suna ta shirme kawai. Abin da suke after kawai dai a ba su wannan kwalin su je su shiga inda suke tunanin za su shiga. So dole sai ya zama na cewa da su talakawa ɗalibai da mu talakawa malamai na primary da na secondary da wani, sai mu gane cewa to tunda mu ne kusan 90% ko 98% na cikin al'umma, ya zama na cewa kowa ya mai da hankali, mu mu mai da hankali mu koya da kyau, su kuma ɗaliban tun daga primary har sama su ma su tsaya su gane da kyau. Idan ba haka ba, za a ci gaba da bauta ne. Ina gaya maka, ba a san ranar da wannan bautar za ta kare ba.
Bauta mawa.
Meaning bauta ma waɗannan manyan mutanen da ake wani gaidawa, ka gane, wanda bai kamata a gaishe su ba, su za a ci gaba da bauta mawa. Kuma siyasar, saboda ai abin da yasa na ce maka haka, saboda siyasar idan sun gama, ƴaƴansu kuma za su rika rotating suna maidowa, kuma suna ƙara mulka ƴaƴanmu, su mulki kuma jikokinmu, saboda mun rasa yadda za mu tsuguna, wato mu samu ilimin da za mu gane da su da ƴaƴansu ga irin manufarsu gare mu.
Amma yanzu Dr. Sama'ila ya gama maganar siyasa ubangida, musamman mu ba Najeriya ba ma Afirka. Kana ganin abu ne mai yawa matasan su yunkuro su kawar da wannan tsarin na siyasa ubangida?
Idan aka yi ilimi, Dan Tsuntsu, babu abin da bai iya canzawa. Ka gane, idan yaro ya ilimi, ai yanzu akwai ire-iren su ɗaiɗaiku wanda zaka ga cewa babu wani ubangidan da zai iya wani juya su. Hasali ma dai wannan abun wasu yana sa musu ma political apathy, wato su ji kamar ma ba ma son siyasar, saboda suna ganin wancan bai kamata, wani ko sunan shi bai iya rubuta ba, shi zai zama ubangidanka. Ka fahimce ni? So wasu suna da irin wannan mentality din sai su kiya. Wasu kuma idan suka fahimci cewa to dole sai an bi wa'ancan, suna bin su ne saboda wato su samu wata window, su samu wata kofa yadda za su taimaki kansu, su taimaki sauran al'ummar da ba su iya kaiwa inda suka kai. Shine kawai. Amma dole sai an tsaya an yi ilimi. Ilimi ne kawai zai kawar da duk wa'annan shirmunan da ake, ka gane, a siyasance da tattalin arzikinmu da duk abubuwan da ke faruwa. Shine gaskiyar magana.
To masu kallo da sauraron mu, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Gamzu Aiki a wannan lokacin, amma kada ku manta kuna iya sake komawa shafin YouTube da Facebook na Alfijir Radio domin kallon cikakken shirin. Yanzu kuwa a madadin baƙin da kuka ji muryoyinsu, Farfesa Muktar Alkasim da ke koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zariyan jihar Kaduna, Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, da kuma Dr. Sama'ila Balarabe, shi ma malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Ni ne Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu da na gabatar nake ban kwana da ku, mu kasance lafiya.